Baba Suda, Sarkin Labari.
Gashan koma makaranta shi kuma ciwon idon Apollo mai yaɗuwa bai tafi ba.
Wallahi na bar shi ya koma yanzu ma. Wallahi da na tura yara a ɗauko min lunch box ɗinsa na makaranta, yana can yana ta kuka. Idan nasu wallahi har ɗagaye ya kumbura.
To ƙalubale gare ku iyaye.
Gaskiya mu ɗauki mataki da dama, kamar yadda ake ɗaukan matakin da ake kula da su na ganin cewa wani yaron bai goga ya samu ba.
Shin ko su kuma hukumomin makarantu da gwamnati me suke a kai?
Muna ƙoƙari mu ware su masu ciwon idon gefe guda don gudun kada su shafa wa wasu.
A hannu guda kuma, a yayin da wasu zawarawa Isa da Libabatu suka je a tantance su auren zawarawa a hukumar Hizba.
Libabatin kake faɗa?
A baby dai, kunyata nake ji.
A to ai na kai ne a soyayya ai ba a girma ko?
Ita kuwa wata ‘'yar Hizbar ta rungumo wani ƙaton toro namijin agwagwa ƙwaƙwaruwa biyu da kuma wata baƙar akuya gajeriya ‘'yar durguwa, wai su ma a tantance su.
Wannan gidan Hizba zan shiga. Irin 'yan duwaf ne, ba 'yan nan bane ba. Shi kuma wannan gis ɗin shi ma kaga.
Kuma wai ashe su ma aurar da su ɗin za a yi tabɗijan.
A su ma ɗaura musu za a yi don.
Ku dai kai, ku biyo mu zuwa cikin shirin ku ji cikakkun rahotannin har ma da wasunsu. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Alhamis jajiberan Juma'a. Wadda gabanin mu nitsa cikin shirin za mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Abba Kabir Yusuf ta ce a shirye take da ta gudanar da ayyukan al'ummar jihar Kano, musamman ayyukan da suka shafi unguwanni da lunguna, idan har al'ummar yankin sun sanar da koken nasu. Shugaban hukumar samar da ayyuka masu ɗorewa, wato town planner na jihar Kano, Husaini Sarki Aliyu Maduba ne ya bayyana hakan a ganawarsa da gidan rediyon Dala, ya kuma ƙara da cewa a shirye hukumar tasu take domin haɗa hannu da ƙungiyoyin da ma ɗaiɗaikun al'umma don gudanar da ci gaban ayyukan al'umma. Bayan shafe fiye da sa'o'i 12 babu wuta a faɗin ƙasar nan baki ɗaya, yanzu wutar ta dawo. Wannan na zuwa bayan ɗauke wuta a faɗin ƙasar nan baki ɗaya wanda aka shafe kusan shekara ba a samu irin hakan ba. Kamfanin samar da wutar lantarki a ƙasar nan TRCN ta tabbatar da samun matsala a ranar Alhamis. A safiyar Alhamis ɗin nan ne dai aka wayi gari babu wuta duk Najeriya, inda rahotanni suka ce an ɗauke wutar da misalin ƙarfe 12 da mintuna 40 na dare. Wani rahoto da wata ƙungiya mai fafutukar kare haƙƙin bil'adama, wato International Human Rights Commission, ta fitar ta kuka kan yadda aka samu ƙaruwar mace-macen aure a jihar Kano daga shekarar 2022 zuwa 2023. A cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun babban jami'in ta, Comrade Hafiz Sunusi Sanka, ta ce akwai matuƙar damuwa kan yadda mutuwar aure da sauran matsalolin da suka shafi aure suka yi mummunar yawaita. Ya ce cikin wannan adadi na 1,080, aure 999 ne ya mutu, wato sama da kashi 90 a cikin 100 kenan, wanda ya ce fiye da 50 kuma suna kotu a yanzu haka. Daga sashen labarai, Zainab Aminu Bakori.
To daga karatun labaran sai kuma jakadiya Ramlat Labaran Tanko da za ta karanto wasu daga cikin saƙonnin ra'ayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun irin yadda iyaye suke koya wa ‘'ya'yansu maza aikin mata da ma kuma mata su yi aikin mazan, tun da dai su Allah ya azurta su da su.
Za mu fara da saƙonmu na farko, inda yake cewa, ‘'yan mata, Allah ya fito muku da mazaje na ƙwarai. Saƙo daga Uzairu Abdullahi Garba Rano. Asalam Baba Suda, mu ma maza muna aikinmu na maza kuma mu haɗa da na matan, daga Zaharaddin ɗan Hassan. Ni ma kafin ƙannai na mata su taso ina taya girki a gida. Dalilin haka babu girkin da ban iya ba. Daga Sagir Saga ‘yar gaya. Anya kuwa akwai wani Aikin mata wanda ban iya ba? Daga Uncle Yunus. Shi ko saƙon Abdulrahman Umar cewa yake aiki a gida ya zama dole, daga Abubakar Ibrahim Garu. Salam Baba Suda, gaskiya ba zan iya yin aikin mata ba, daga Aisha Wudil. A matsayina na mace da na taso a cikin maza, duk abin da suka yi zan iya yi, daga Nabila Bacirawa.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda aka koma makaranta, gashi kuma ciwon idon Apollo mai yaɗuwa sarkin naci bai tafi ba. Kaga kenan akwai ƙalubale wajen iyaye da malamai har ma da hukumomin makarantu da gwamnati. To ga matashiya ‘yar manuniya, kowa ya kula. Tun da dai shi ciwon idon na Apollo ba a yi mar rigakafi, sai dai a ɗauki matakai. Ba kamar cutar difteriya murar mashaƙo ba, wadda ita ake yi wa rigakafin. Duk da cewar ba kowanne yaro ne ya samu rigakafin ba, saboda ko dai ba a san ane ba ko kuma ba a san inda ake ba. Saboda cutar ba ganinta ake a zahiri ɓaro-ɓaro kamar ciwon idon na Apollo ba. Kuma gashi ba kowaɗanne iyaye ne za su ɗauki matakin dakatar da yaro a gida ba idan yana ciwon idon, tun da dai idan Allah ya taimaka aka dace da magani sai kaga ‘yan kwanaki kaɗan an warke. Ko da dai su ma wasu malaman suna iya zuwa makarantar da ciwon idon, don haka jakadiya Aisha Tukur Fagan da ta zagaya jiyo ra'ayoyin iyaye a kan batun, sai ta gamu da wata ta tura nata yaron mai ciwon idon makarantar.
Wallahi na bar shi ya koma yanzu ma, wallahi da na tura yara a ɗauko min lunch box ɗinsa na makaranta, yana can yana ta kuka. Idan nasu wallahi har ɗagaye ya kumbura. Sai dai in ɗore in mama ruwan ɗumi ke mishi da gishiri.
Yau ba kya ganin in ya je zai goga wasu?
To ai Allah ne ya ɗora masa, ko ba haka ba? Wancan wanda kika gani, in dai kika ga mutum ya ɗauka ma, Allah ne ya ɗora masa. Dan shi ma ban san a ina ya gogo ba, Allah ne ya jarabce shi. Shi yasa saboda makaranta ka ai missing ɗinta na tura shi.
To a wata makaranta dai da aka tura musu mai ciwon idon sai suka ware shi daban.
Ni ma wani ne ya shafa min.
A ina?
A makaranta. Kuma idan ban je makaranta ba, idan aka yi karatu wuce ni zai yi.
A gida ba a ce kar ka je ba kar ka shafa wasu?
Ai ana ɗiga min magani. Shi yasa ba a ce na daina zuwa.
Kai kaɗai ne mai shi a ajin ku?
A'a.
Ku nawa ne?
Mu uku.
Domin kuma ji ta bakin wasu malaman makarantar ko su wanne matakin suke ɗauka ne.
Eh, gaskiya dai ana kula da su, sai dai kuma duk da yake a cikin mu yanzu haka makarantar babu wani yaro da ya taɓa zuwa mai wannan ciwon.
Shin in ya zo wani irin mataki za ku ɗauka don ganin bai goga wasu ba?
Gaskiya mu ɗauki mataki da dama kamar yadda ake ɗaukan matakin da ake kula da su na ganin cewa wani yaron bai goga ya samu ba.
Matakin da muke ɗauka don ganin ba su goga wasu ba shine muna ƙoƙari mu ware su masu ciwon idon gefe guda don gudun kada su shafa wa wasu.
Idan sun zo ma mukan ware su gefe sabida kin ga shi ana ɗaukar shi. To muna ware su gefe mu sa su a gurin su sabida kar su goga wa wasu yaran. To tunda kin ga kamar diseases ne, kuma muna ƙara kula a makarantar mu wajen wanke hannu da mu'amala dai da yara sosai da sosai.
To su ma dai iyayen, jakadiyar labarin Aisha Tukur Fagan ɗin ta jiyo irin nasu matakan.
An musu allurar rigakafi, sannan an siya musu wannan hand sanitizer saboda in sun je makaranta za su rinka wanke hannun, sannan an dan ba da gab gab wurin seat ɗinsu na zama, kowa an dan mammatsar da shi haka ba za su kusanci junansu ba saboda kar wannan yana da shi kuma wancan ba shi da shi, kin ga suna mingling haka, to gaskiya wani zai iya ɗauka, to sai an dan babba da gab.
Duk wani vaccine da ya kamata a yi musu an yi musu, sannan kuma an siya musu face mask suna amfani da shi, sannan kuma akwai hand sanitizer da aka makala musu a cikin wadda ake makala a jikin jaka, sannan ita kanta hukumar makaranta akwai matakin da ta ɗauka.
To masana lafiya dai irin su Abdulkadir Musa Magashi ya faɗi matakan da ya kamata a ɗauka domin daƙile yaɗuwar ciwon idon na Apollo da ma difteriyar, ba wai kuma iya makarantu kaɗai ba har da guraren taron jama'a.
Da an gani a garzaya a kai shi asibiti ne mafi kusa don a ɗauki mataki na gaggawa a kansa. Sannan ita wannan cuta ta diphtheria tana da rigakafi da ake yi. Rigakafin ta ana samun ta a kowane asibiti, ƙarami da babba, na faɗin jihar Kano, tunda ana ta hukumomi suna ta sanarwa a je a yi rigakafin, wanda kuma rigakafi Bahaushe na cewa ya fi magani. Cuta ce mai illa wadda tana bayuwa da mutum ya rasa ransa nan take, sannan kuma cuta ce mai yaɗuwa cikin al'umma, wanda ba wai cuta ce wadda in mutum ɗaya ya kama ba shi kenan shi kaɗai ta shafa, to ta shafa al'umma gabaki ɗaya. Mataki da ya kamata iyaye da hukumomi da kuma malamai su faɗakar, sannan matakin yin rigakafi. In dai ana rigakafin wannan ƙwayar cuta kuma yana nan ba sai ake ba, kyauta ne, gwamnati ta ɗauki ma'aikata da waye suna rigakafin, akwai wanda suke bi ma lungu da saƙo suna rigakafin ta, kuma shine matakin da hukumomi ya kamata su ƙara wayar da kai akan al'umma su fito su karɓi rigakafin nan na ƙwayar cutar diphtheria.
To, a matakin gwamnati ma mun waiwayi ɓangaren ma'aikatar ilimi ta nan jihar Kano, inda famanan sakatare ta wannan ma'aikata Hajiya Kubura Imam ta magantu.
A sakamakon jin wannan matsalar da ta faru, sai ma'aikatar ilimi ta fara ɗaukan measures a makarantunmu na kwana da na je kaka dawo. Muna da malama mai kula da lafiyar yara, muna da magungunan da muke amfani da shi idan yara ba su da lafiya, muna da ɗaliba mai kula da lafiyar yara. A wannan sabuwar gwamnatin da ta shigo, ta zo da tsarin cewa makarantunmu da suke da matsaloli na lalacewa za ta gyara su, gine-ginen wannan makarantu za ta yi domin ta rage cunkoso a cikin ajujuwanmu, samar da kujeru domin ta rage cunkoso a mazaunan da ake amfani da su a cikin ajujuwanmu. Haka zalika makarantunmu na kwana, kafin su koma mun je an yi feshi, sannan kuma muna da dispensaries da suke kula da su, muna da gadaje, muna da nurses da suke zaune a cikin makarantar suke kula da lafiyar yaran, muna da magunguna da aka tanada a makarantunmu domin kula da lafiyar ɗalibanmu. In Allah ya yarda, za mu haɗa gwiwa da ma'aikatan lafiya domin su ƙara bamu shawarwari na yadda za mu yi samu rigakafi na faruwar irin waɗannan cututtuka a makarantunmu.
To labarin dai shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakonku. Kuma kafin nakun mun kuma yi tambayar batun a Facebook, ga kuma jakada Ahmad Garzali Yakubu da abin da mutane suke faɗa.
Abba Dogo Sauna Jambulo, da ra'ayinka za mu fara, kake cewa ya kamata iyaye su kare 'ya'yansu daga wannan cuta, kuma su ma malamai su kula da ɗalibai sosai. Nuhu Aminu ya ce wallahi ni yanzu haka abin da yake damu na kenan. Abdullahi Wali zuwa cike cewa su da kamata ya duk ɗaliban da aka gani yana da wani lalura to a kai shi asibiti, kada a bari ya shigo aji. Su kuma waɗanda suka kamu Allah ya ba su lafiya. Daga nan sai ya hau keke laulawa ya falla a guje. Safiyanu Mustapha ga yake cewa gaskiyar magana babba su da ban yi ciwon idon Apollo ba, sannan ina addu'a duk masu ciwo Allah dai ba su lafiya. Addu'a su ta yi kama da ta Excellency Sadiq Journalist. Ibrahim Khalil Fulatan tuna baya yake cewa wallahi baba suna taɓa yi da can da dadewa, sai dai Allah ya tsare mu a wannan karan. Muhammad Mutaka kala zuwa ciki ke cewa wasu dani dai ban taɓa yin Apollo ba, ko wancan lokacin da aka yi ban yi ba, sai dai mu ce Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Dan haru haru BIP ƙofar ba yake cewa kirana ga iyayen yara da su dinga kula da yaran su wajen tsaftar su domin gudun yaduwarta, da kuma hukuma da kafa kwamitin gaggawa domin daƙile ciwon da ya kunno kai gadan-gadan. Abban Alamin dan haru haru BIP shoes. Baba Suda, ciwon idon Apollo annoba ce, domin ni kaina a gidana babu wanda bai yi ba. Magance kamuwa da shi shine a daina kallon juna. Ra'ayin Salisu Musa Alfanda. Amma Kabir Yusuf na ganin ai idan mutum yana yi to ya zaman sa a gida man, yayin da Sunusu Sanda ke cewa da can na taɓa yi amma ban goga wa kowa ba, ni ma ba wanda ya goga min, kawai ciwo ne daga Allah kuma Allah shi ya yaye min. Wadanda suka kamu Allah ya ba su lafiya. Ismail Abdulhamid yan kwashi, ga ra'ayinka kake cewa ɗaukar matakin ƙauracewa wanda yake ɗauki da ciwon idon shine mafita. Mustapha SA Sharaɗa da sadukan alamu yayi wannan cuta domin ce Apollo babu daɗi. Daga nan sai ya ja bakinsa ya gwam. Abdul Jabbar Hashim Umar ya ce gaskiya ni ban taɓa yi ba, kuma bana fatan na haɗu da mai irin wannan ciwo ko wani na waya haɗu da irin sa. Amma Abbas kan Gadama na ganin ai maganar gaskiya idan mutum ya san ya kamu da Apollon ya dinga sa gilas, shi kuma wanda bai kamu ba kar ya haɗa ido da su. Baba Sudana ya nan, daga nan sai ya fice a guje. Nazir Abakar ɗan Zazzagawa, ra'ayinka ne za mu gargare da shi, kake cewa ina miliyoyin tabarau ɗin da aka ce za a raba masu fama da ciwon ido a faɗin Najeriya? Baba Suda, ko shi ma kun yi habzi da shi? Wai.
Baba Suda babu ruwansa, illa dai iyaka idan ya hango zai ja hankali. Wasu kenan daga cikin sakonninku masu ɗaukar hankali da muka karanto a wannan rana. Baba Suda, gare ka.
To Baba Gaza, ai sai yanzu na gano dalilin kawo mana wata sabuwar sanitizer, tunda dai bayan sa baƙin gilashi akwai kuma buƙatar sanitizer. Mun tafi kasuwa mu ɗauko talla. Marabanmu. To a nan kuma a yayin da wasu zawarawa Isa da Libabatu suka je a tantance su a tsarin auren zawarawa a hukumar Hizba.
Mun zo dai muna jiran ai mana screening din in Allah ya.
Ashe ba kai kaɗai ka zo ba?
Eh, ni da sahiban muke tafi.
Budurwa ce ko bazawara?
A bazawara ce.
To shi ɗin fa?
Ni kuma bazawari ne ne.
Kai ma hakan take ke.
Allah ya eh.
Ya sunan ita bazawarar ta?
Sunanta Libabatu. Sahibin nata kuma Isa.
Ya kake gaya mata? Libabatun kake faɗa?
A baby dai.
Ko Luba Benz?
A baby dai. Baby baby.
Kai ya take gaya?
Ni ma baby take kira
To na ga kana faɗa kana dariya, ko kunyar da kake ji dan tana wajen?
Eh, kunyar ta nake ji.
Wai kin ji kunyar ki yake ji?
Eh.
Ke in ya ce miki baby ba kya jin wani abu?
A ba na ji, ai soyayya ce, daɗi nake ji.
Ke ba kya jin kunyar in ya ce miki?
A'a.
Wai haka gwandandan da ke ya ce miki baby.
A to ai na kai ne. Na kai ne, a soyayya ai ba a girma ko?
To ana tsaka da wannan hali dai sai kuma kwatsam aka hangi wata jami'ar hukumar Hizbar da niƙafi ta sauka a baburin a daidaita sahu. Ta kuma rungumo wani ƙaton toro namijin agwagwa ƙwaƙwaruwa biyu mai kama da gis, da kuma wata baƙar akuya gajeriya ‘'yar durguwa tana ja. Don haka sai muka garzaya wajenta don jin koyaya ake ciki, wai ashe su ma haɗa su auren za a yi. Amma fa sai dai wai su nasu abokan auren suna gida, wata osi ce ta ce a kawo mata su ta tantance su, za ta kai su gida ta haɗa su da nata waɗanda ba irinsu ba.
Wallahi wata mata ta ce a kawo mata akuyan nan tana son ta. Kaga irin yan duwafu ɗin nan ne. Irin yan duwafu ne, ba yan nan ba ne ba. Shi kuma wannan gis din shi ma kaga siyan shi ake yi, haka yake kwai.
Ta ce a kawo mata da gis din da akuyar?
Eh, su ma daura musu za a yi to.
To sai mu ce Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri, amin. Mun tafi wajen Aisha Ibrahim Abdul ta kawo mana fannin nan namu na.
A wannan makon, fannin namu na tabɗijan ya ƙara yin duba ne na tsanaki kan wani abu, duba da cewa muna yanayi na damuna kuma ana ta aikin gona. Hakan ta sa muka shiga cikin al'umma da tambayar mu, wai shin menene sankaci?
Sankace gaskiya wani abu ne da yake fitowa a ƙasan bishiya a yadda na sansa.
Gaskiya ban san sankace ba, tunda ni dai zaman birni ne, ban yi zaman ƙauye ba.
Gaskiya ban san sankace ba.
Sankace kamar karan dawa wanda aka sare yake a ƙasa.
Sankace gaskiya ban sani ba.
Menene sankace?
Sankace shine abin da ake saka haƙori da shi idan ka ci nama.
Malam Magaji Ahmad Gaya malami ne a sashen Hausa da ke tsangayar nazarin harsuna a Jami'ar Sa'adatu Rimi da ke nan Kano. Ya yi mana bayani akan sankacen.
Sankace wani abu ne wadda idan an sare gero ko dawa ko masara, idan an kwantar da shi, shine wannan tsibi-tsibi din na wannan tarin da aka harhaɗa. Wani lokacin sai a haɗa kamar gero kamar guda huɗu ko biyar sai a ajiye shi. To wannan taru-taru din shine ake cewa sankace.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu za ku ji mu da wani sabon maudu'in, amma fa ta cikin fannin namu na Aisha Ibrahim Abdul, Baba Suda.
To baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Hassan Mamuda ya une jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake rufewa da tammat bihamdillahi na barku lafiya, wassalamu alaikum.